Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Halacci da Mugunta kashi na 5, littafin da ni Mutta Jalingo nake karanto muku shi. Masu sauraro na, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda kasawa ta yi sai ma durƙushewa da ta yi a gurin tare da sakin kuka mai tsuma zuciya, sai da ta rera kukanta sosai kafin ta saka dauriya gami da jarumta a zuciyarta. Idan ba ku manta ba, a daidai nan muka tsaya, sai kuma ɗora kai tsaye. Hannu ta kai a karo na biyu tare da yaya fuskar, ganinta ta yi kwance kamar ta ce Husna ta amsa. Hannu ta sa ta shafi fuskar, tana jin yadda sun ir tata yake ratsa ta. Allah ya ji kanki Husna, Allah ya kai rahama kabarinki Husna. Sosai ta ba Dr. tausayi, ki yi haƙuri hajiya, kowa ma haka ne, ga mota can ta zo don ta kai ku gidan. Jinsa kawai inna ta yi ba tare da ta tanka ba. A mota aka sa ta, Dr. ji yayi ba zai iya barinta ta tafi ita kaɗai ba, don haka tare suka tafi. Sai da suka ƙaraso gida sannan aka sanar da jama'a. Kafin wani lokaci an taru an yi mata sutura, an kai ta gidanta na gaskiya inda kowa zai je lokaci kaɗai muke jira. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin summa amin. Yan gaisuwa sai faman shigowa suke, suna yi wa inna gaisuwa tare da tausaya mata ganin yadda ta koma lokaci ɗaya. Sosai su Jummai suka zage aka sha bidi'a yanda ya kamata. Su amarya Hajara an kankaro kyau, babu laifi, ta ɗanyi kyau, inda yau misalin ƙarfe 10 na safe aka ɗaura auren Hajara da Abdulsamad, inda kallo ɗaya zaka yi wa ango kasan baya farin ciki. Su Jummai baki ya ƙi rufuwa, haka amarya Hajara, dan ita gani take tamkar a mafarki, wai yau ita ce matar wannan haɗaɗɗen gayen ɗin da yake bikin ba wani mutane ya tara ba, sakamakon babu dangin miji balle na mata, shi yasa ba wasu mutane za ku zo ku gani ba a gidan. Misalin ƙarfe 9 na dare, Jummai da kanta ta raka Hajara ɗakin Abdulsamad, ni kuwa na ce tofa sabon zamani, uwa da raka ‘yarta ɗakin mijinta. Bayan wata 2 inna zaune ta zuba uban tagumi, babu abin da take sai tunanin yaranta, tunani ya zamar mata tamkar abinci. Allah sarki Husna, Allah ya ji kanki da rahama, abin da take ta faɗa kenan. Ji ta yi cikinta ya yi ƙara, sai a lokacin ta tuna da sam bata ci abinci ba, gashi ko ƙwayar shinkafa babu a gidan. Nisawa ta yi tare da cewa ya zama dole na shirya na tafi Abuja, ko Allah ya sa na ga ɗaya daga cikinsu. Da wannan shawarar ta tashi ta fita don neman abinci da za ta saka wa cikinta. Wai ke shashashar ina ce, sai ka ce ba mace ba? Oh, so kike komai ni zan yi miki kenan? Wannan ma da ya dace ki da kanki shi ma jira kike yi na yi miki ko? To bari ki ji, in dai kika kasa shawo kansa, wallahi kin ji kunya, kuma ke ba mace bace, amma a ce kina mace har namiji ya dinga ja miki aji, ba ma ke ce zaki ja masa ba. Hajara da ke zaune jikin Jummai tana zabga kuka, ƙara saurin kukan ta yi tare da cewa wallahi inna duk abin da kike tunani na yi, amma san mutumin nan ya ƙi kula ni. Kamar wani dutse haka yake. To inna in taƙaice miki fa, tun daga ranar da na fara kwana a ɗakinsa ya daina kwana a gadonsa, sai dai saman kujera. Ni wallahi inna ki yi wani abu a kai. Tausayin ‘yar tata ne ya kama ta. To shikenan ki daina kuka, zan yi wani abu a kai, amma yanzu ina da abin da na saka a gaba. Ki bari na gama, bayan nan sai na ji da wannan matsalar taki. Kin ji auta? Murna sosai Hajara ta fara yi. Ran boka ya daɗe. Yau kuma da wacce kika zo? Boka ya tambaya cikin wata mahaukaciyar murya mai cike da razani. Yawa boka, na zo ne dai akan maganar yaran nan, ina so a saka ƙiyayya mai zafi a tsakaninsu ta yanda za su yi ta faɗa a tsakaninsu. In dai wannan ne kar ki damu, dan aiki ne mai sauƙi, sai dai da sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine duk ranar da suka yi ido biyu da mahaifiyarsu, to ina mai tabbatar miki duk wani kulli da kika yi to a ranar zai warware. Kin yarda? Jiki a saɓile ta ce na yarda, an gama. Wasu kullin garin magani ya ɗauko ya miƙa mata tare da cewa kin ga wannan, idan kika sa musu a abinci suka ci, to lokacin zaki fara ganin canji. Godiya ta yi tare da ajiye masa kuɗi ta fice. Inna ta yi sallama da makota da ‘yan uwa don yau ne take saka ran tafiya birnin tarayya Abuja. Inna ce ta fito don ta ɗan taka mata. Duban inna ta yi tare da cewa to yanzu inna, wai idan kin je wa kika sani kuma ta ina zaki fara neman su? Kin san dai garin Abuja babban gari ne, ba kamar nan ƙauye ba, duk mun san kowa. Haka ne inno, babu wanda na sani, amma gara na je ko Allah ya sa na dace. To Allah ya kai ki lafiya ya sa a dace. To amin, na gode. Gida ta koma, ita kuma inna ta wuce. Tunda inna Jummai ta dawo gida ta kasa zaune ta kasa tsaye, idan ta tuna da maganar da boka ya faɗa mata sai ta ji hankalinta ya tashi, duk da ta san abu ne mai wuya inna ta zo Abuja. A sa mata zo ta san da wahala su haɗu saboda ba ƙaramin gari ba ne. Haka dai ta yi ta tifka da warwara. Nisawa ta yi tare da cewa zan zauna ne tunanin mafita ko da za a samu ɓacin rana. Inna, wai lafiya na ga tunda kika dawo walwalarki ta ragu? Ke dai bari Hajara, wallahi maganar boka ce kawai nake tunawa.
Me ya ce kuma? Kwashe duk yadda suka yi da boka ta yi ta faɗa wa Hajara, ta rufe maganar da cewa ke yanzu aka samu akasi suka yi ido biyu da inna, ai kashinmu ya bushe, na ciki ya zama ruwa, wallahi kuwa ai ba inda muka fito za mu koma ba, wallahi har ɗauri za mu sha tsaf. Wa ya ga inna gidan kaso? Hajara ta faɗa tare da dariya. Harara Jummai ta wurga mata tare da cewa au, har fata kike mana? A'a inna, ba fata nake ba, kawai misali na yi. To ba na son sakarci, neman mafita ya kamata mu fara, ba wai sauraron wannan sakarcin naki ba. To ki yi haƙuri, na daina. Ya wancan sakaran ya dawo daga makaranta ne? Ina fa, amma na san duk inda yake tun da yamma ta yi, yanzu zaki gan shi. Yauwa, ai dama haka nake son ji, shi dama mijin naki na san bai dawo ba. To in go wannan garin maza, ki tashi ki zuba a cikin abincinsu kafin su shigo. To, ta ce tare da karɓar maganin. To amma inna, wai hanzari ba gudu ba, kin san dai yaya Abdulsamad baya cin abinci a gidan nan? Eh, ina sanye da haka. To amma yau zai ci dole ma kuwa, ni na san abin da zan yi a kai. Kai inna, wallahi ba dai iya shirya mugunta ba. Dariya ta yi tare da cewa to an faɗa miki ni ɗin wasa ce? Su inna ba su iso Abuja ba sai wurin ƙarfe 4 na yamma, sakamakon ba su tashi da wuri ba. Ko da ta sauka a tasha, rasa ina za ta dosa ta yi, banda bashin sallah da ake binta, ga yunwa da ke kwakular jikinta. Wata 'yar bishiya ta ɗan jingina tana tunanin mafita, amma sam ta kasa samunta. Kayanta ta ɗauka ta fara tafiya tana 'yan dube-dube. Idonta ne ya sauka akan wata 'yar rumfa, babu kowa a cikinta. Da sauri ta ƙarasa gurin rumfar, guri ta samu ta ajiye kayanta tare da komawa tasha ta siyo ruwa da ɗan abin da za ta ci. Ta dawo alwala ta yi tare da gabatar da sallolin da ake binta, sannan ta ci abinci. Ji ta yi wata nutsuwa ta zo mata. Hamdala ta yi kafin ta ankara tana zaune tana tunani, sai ji ta yi an kira magariba. Sallar magariba ta yi tare da zama ta yi laziminta gami da faɗawa Allah bukatunta. Bayan ta idar ne ta fara tunanin gurin kwana, ga duhu har ya fara yi. Tashi ta yi ta ƙara duddubawa, wani ɗan lungu ta hango wanda idan ba lura ka yi ba, ba za ka taɓa ganinsa ba. Godiya ta yi wa Allah da ya bata mafita, don tana ganin za ta iya fakewa a lungun nan. Haka kuwa ta yi bayan idar da sallah. Ta shige lungunta ta fara karanto addu'ar neman kariya ga duk wani mugun abu. A daren dai bata yi wani bacci sosai ba, duk rabin daren ta dukufa ne wajen kai kukanta ga mahalicci akan ya haɗa ta da yaranta. Kusan tare suka dawo gidan, dan Faruk na dawowa bai kai ga ko cin abinci ba Abdulsamad ya shigo. Inna Jummai da ke zaune a gefe ta ce a'a, yau kamar tare kuke kai da Faruk, na san kun sha gajiya ga yunwa, ya kamata ku ci abinci sai ku je ku yi wanka ko? Ta ƙarasa maganar tana kallon Hajara tare da galla mata harara alamar ta tashi ta karɓi jakar hannun Abdulsamad. Da sauri ta tashi tare da nufarsa, ana wani yauƙi ana karya jiki, sai dai abin haushin kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kai. Hannu ta miƙa da nufin ta karɓi jakan, ya yi saurin cewa ki barta zan kai da kaina. Yanda ya yi maganar in dai ba kana kusa da shi ba, ba za ka ji ba. Yana gama faɗar haka ya juya ɓangaren da Jummai ke zaune ya ce inna barka da gida, yau ɗana ya aiki? Alhamdulillah, to masha Allah, ka bawa Hajara jakar ta kai maka ɗaki, ka zo ina son magana da kai. To ya ce, mika mata yayi tare da wucewa inda take zaune, ya zauna a ƙasan kafet yana jiran ya ji me za ta ce. A ɓangaren Jummai kuma akwai dalilin da yasa ta yi masa haka, bata ce masa komai ba har Hajara ta dawo. Wani kallo ta sake aika mata da shi alamar ta kawo masa abincin. Da sauri ta zubo ta kawo tare da cewa yaya ga abinci nan, ba tare da ya kalli inda take ba ya ce a ƙoshe nake. Karaf inna Jummai ta cafke tare da cewa a'a, kai kuwa ai ba ai haka ba, ko kaɗan ne ai ya kamata ka ci. To inna ya faɗa tare da ɗauka cokali biyu ya ture. Yauwa ko kaifa, ta faɗa zuciyarta fes cike da farin ciki. Yauwa dama abin da yasa nace ka zo, so nake ka bani kuɗi zan ɗan yi siyayya. To inna, babu ko musu ya zaro ya bata. To na gode, za ka iya tafiya. Da ƙyar ya ƙarasa ɗaki saboda yadda yake jin tashi ɗaya kansa yana sara masa. Haka ɓangaren Faruk abinka da ɗan makaranta sai da ya ci ya ƙoshi kafin ya wuce ɗakinsa. Washe gari da sassafe, inna ta tashi ta yi duk wani uzuri da za ta yi ta gama tsaf kafin ta fito, ta zauna tana jiran gari ya ƙarasa wayewa. Koko da ƙosai ta samu ta sha kafin ta bazama neman su. Tafiya take ba tare da ta san inda za ta ba, haka ta dinga karaɗe layi bayan layi har an yi azahar, amma babu alamar nasara. Kai, ni sa'anka ne kake faɗa wa wannan maganar? An faɗa maka, kai waye da ba za a faɗa maka ba? Lallai yaron nan, ashe yau zan ɓaɓɓalla ka a gidan nan. Ka ɓalla ni? Ai sai dai mu ɓalla juna. Hannu Abdulsamad ya ɗaga ya zabga wa Faruk mari. Kai, ni kamara na mare ka, ko za ka rama ni? Ɗaga hannu ya yi da niyyar ramawa. Da sauri inna Jummai ta shiga tsakaninsu tare da cewa kai haba, menene haka? Ku dinga faɗa sai ka ce ba ‘'yan uwa ba. Inna ki bar ni da yaron nan in ɓaɓɓalla shi. Wa za ka ɓalla?
Ai wallahi sai dai mu ɓalla juna. Kin gani ko inna? Na gani, amma ka yi haƙuri. Ka wuce ciki, kai kuma ka wuce ka bawa fulawa ruwa. Farin ciki kamar ya kashe ta ganin ta yi nasara, kuma daga yau ba za ka sake zuwa makaranta ba. To sai me? Ai da na je makaranta da kuɗinka gara na zauna babu ilimi a tare da ni. Wai ba na ce ku bari haka ba? Kai Abdulsamad, ka wuce ciki, kai kuma Faruk, ka wuce ka yi ban ruwan da na saka ka. Dukkansu kowa kama gabansa yayi yana huci a yanda suke jin tsanar junansu, za su iya kashe kansu sabida tsana. Wannan burin nawa ya cika, sauran buri ɗaya, inna ya zama dole ne wani abu a kanki saboda kar ki ɓata min shirina. Kwana 3 kenan da zuwan inna Abuja, amma babu wani canji, haka kuma bata gaji ba wajen zagayawa neman su. Yau ma kamar kullum zaune take jikin wata 'yar bishiya tana hutawa saboda tsananin gajiyar da ta yi. Tagumi ta yi tana tunanin rayuwa, ji ta yi wasu zafafan hawaye suna zubo mata, tunawa da ta yi da Husnarta da yanzu suna tare. Allah sarki Husna, Allah ya ji kanki ya kai rahama kabarinki, Allah ya bayyana min 'yan uwanki. Kuka sosai ta yi na tunawa da yaranta tare da tunanin yanzu ko a wanne hali suke ciki. Tun sassafe ta ɗauki hanya don tana so ta je ta dawo akan lokaci. Zaune take gaban katon mushrikin nan wanda babu Allah a zuciyarsa. Ran boka ya daɗe, yau me ke tafi da ke? Don ke kullum cikin shirya mugunta kike, kuma mu irin ku muke so, wa'anda zuciyarsu ba ta tuna Allah balle ranar hisabi. Mun fi so mu yi ta karuwa. Dariya ta yi jin ya yabe ta, sai ka ce wacce ta yi wani abin arziki. Ya Allah ka tsare mana imanin mu, amin. Yau boka na zo ne akan inna, ina so ka makantar min da ita ta yanda koda ta haɗu da yaranta ba za ma ta gansu ba, balle kuma har su ɓata min aiki. Wata mahaukaciyar dariya boka yi tare da cewa gaskiya kin san ta kan mugunta ke ko shaidan yana alfahari da ke. Dariya ta yi tare da cewa mu ɗin ai ba na wasa bane, dan ni ko kashe mutum zan iya yi akan rayuwata ta yi kyau. Irin ku muke so. Wasu layu guda biyu ya ɗauko ya bata ya ce kin ga wa'innan, kina zuwa gida ki samu guri inda kika san ba za a tone ba ki binne su. To kamar yadda kika binne layun nan haka idonta sun daina gani kenan har abada, sai dai idan an tone to daga nan idanunta za su koma gani. Karɓa ta yi zuciyarta fes tare da cewa ai kuwa ita da gani sai dai a lahira, amma ba dai a duniya ba. Godiya ta yi kafin ta ajiye 'yan canji ta fice. Ko da ta je gida sai da ta samu guri mai kyau inda ta tabbatar ba a bi sosai, sannan ta binne layunta tare da kwashewa da dariya. Inna, na gama cika gaba ɗaya buri na akan ki yanzu. ‘Ya'yanki sun zama nawa sai yanda na yi da su. Ta ƙarasa maganar tana ƙara kwashewa da dariya. Wallahi mu dinga jin tsoron Allah duk inda muke, mu dinga tunawa da mutuwa da kuma kwanciyar kabari. Allah ya datar da mu duniya da lahira. Tana zaune inda take bata tashi ba, ji ta yi ta ɗan fara jin yunwa. Ragowar burodin da ke jakarta ta ɗauko ta fara ci, sai da ta ci ta ƙoshi ta sha ruwa ta yi godiya ga Allah. Tunani ta fara yi ta ina za ta sake nausawa ko Allah zai sa ta dace. Ji ta yi idonta ya yi mata wani nauyi, da sauri ta kai hannu ta dafe idon tare da kiran sunan Allah, rufe su ta yi gam sai da ta ji sun warware, sannan ta ɗauki hannunta ta buɗe idon, sai dai mai zai faru, ba ta ganin ko da ɗigon haske ne. Rufewa ta sake yi ta buɗe, amma duk da haka ba ta ganin komai sai dai duhu. Babu abin da bakinta yake ta nanatawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a bana gani fa take ta faɗa, sai dai babu wanda ya kula da ita, kowa harkar gabansa yake yi. Ta jima a gurin babu tunanin da take sai tunanin yadda rayuwarta take tafiya daga wannan sai wancan. Nisawa ta yi tare da cewa babu komai, komai ya samu bawa to muƙaddari ne daga Allah, kuma da shi na dogara, kuma shi ne zai yi min maganin matsalata. Ta ƙarasa maganar tare da cewa ya Allah ka kawo min mafita. Babu abin da yake tashi a gidan sai sautin kiɗa. Jummai na hango ita da Hajara suna cashewa. Sale ne ya shigo wanda da zuwa yanzu ya ƙara zama cikakken tantiri sakamakon ya sake haɗuwa da gurɓatattun abokai. Shigowa yayi dama baya sallama, kawai faɗowa yayi kallon su yayi tare da cewa yau kuma inna wace mugunta kika yi ne? Dan na san ke ba za a raba ki da mugunta ba, kamar kuwa ka sanyi dan nan. Kwashe komai ta yi ta faɗa masa, kai inna wai me kike so da matar nan ne? Gashi nan kana gani kuwa. To ai shikenan, wannan ke kika sani, duk wani nauyinta a kanki. Ni kin ga ki bani 5,000, babu kuɗi a hannuna, bani da su. Haba inna, kar ki maida ni wani sakarai mana, duk kuɗin da kike karɓa a hannun Abdulsamad amma ki ce baki da kuɗi. Kin gani dai ki shiga ki ɗauko min ko na shiga na ɗauka. Baki kawai Jummai ta saki tana ganin yanda ya zage yake faɗa mata magana kamar ba ita ce ta haife sa ba. Ni kake faɗa wa wannan maganar? To me? Ni kin ga in je in ɗauka ko za a ɗauko min. Ganin fa da gaske yake yasa ta ce to shikenan bari na baka, ai ba sai ka ɓata rai ba, da dai yafi. Ya ƙara tare da ɗauke kai zuwa gefe. Tana nan zaune ta ji an fara kiran sallar la'asar. Miƙewa ta yi ta fara laluben hanyar da za ta bi. Ba ta yi wani nisa ba ta yi tuntuɓe da wani dutse. Ji kake yip Ta faɗi. Wata matashiyar budurwa ce take takowa a hankali, wacce duka-duka shekarunta ba za su wuce 20 zuwa 21 ba. Kana kallon yanayinta za ka ga alamar damuwa a tattare da ita, sanye take cikin dogon hijabi. Faduwar da inna ta yi akan idonta, da gudu ta ƙaraso inda inna ke durƙushe, ta ɗaga ta tare da cewa, "Sannu mama," cikin muryarta mai cike da taushi. Kama inna ta yi ta mayar da ita gefe tare da zaunar da ita, tana ƙara yi mata sannu. "Yau ‘'yata, na gode." "Babu komai mama, ai taimako ne kuma yi wa kai ne." Lokaci ɗaya yarinyar ta ji inna ta shigar mata rai, jinta take kamar tana tare da mahaifiyarta. "Yarinya, kina ina?" "Gani mama, yauwa na gode da taimakon da kika yi min." "Kai mama, dan Allah ki daina gode min, ke ɗin tamkar mahaifiyata kike." Daɗi sosai inna ta ji tare da jin son yarinyar ya shiga ranta. Da ba don ba don ba 'yar nan nima Mutta Jalingo da na ce amma ba komai, mu haɗu da ku a kashi na gaba, ko mu huta lafiya.